إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau 16 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 47, bayan 401, yau 5 ga watan 3, watan Mac, shekara 2026. Daga cikin irin abubuwan da suka wakana a wannan rana mai albarka, 16 ga watan Ramadan, a shekara ta 58, tuwfiyat as-sayyidatu Aisha Ummu Abdullah Ummul mu'minin zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan rana Allah ya ɗauki ran Nana Aisha Ummu Abdullah, uwar mu'minai, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wacce ta mutu bayan shekara 47 tsakaninta da rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yadda kai shekara 67 sannan Allah ya ɗauki ranta. An binne ta a Baqi al-Gharqad, wato Baqi'a, wato makwancin mutanen Madina, a garin Madina. Allah ya mata rahma ya daɗe ta. A irin wannan rana 16 ga watan Ramadan, Annabi sallam shi da sahabbansa suka zo filin Badar, ya zauna al'udwatar duniya, wato guri mafi kusa da garin Madina, shine wato ɓangare na arewaci na ɓangaren wato filin Badar. Sai Quraysha suka zo da garin Makka suka zauna al'udwatul quswa daga Madina, wato guri mafi nisa da kwari da garin Madina. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana wasafi da bayani, kyakkyawan bayani game da wannan haɗuwa a yaƙin Badar. Ya ce, "Idh antum bil udwati dunya," a yayin da ku Annabi sallam shi da sahabbansa kuka zauna a wannan guri al udwati dunya, shine wato wadi wanda yake mafi kusanci zuwa garin Madina. Wa hum bil udwati al quswa, su kuma suna wani wadi wanda yake wato mafi nisa ga garin Madina. War rakbu, wato mahaya su ne Abu Sufyan da mutanensa, asfala minkum, su kuma suna ƙasan. Wato Allah ya haɗa su, su ba su gansu, su ba su gansu. Amma lokacin ta zamana, wato lokacin ya haɗu, ga lokacin zuwa ma'aikin sallam zuwa filin Badar, ga lokacin zuwan Qurayshawa, shi kuma Abi Sufyan ya bi ta hanyar Red Sea kenan, tekun Maliya, ya wuce, ba wanda ya ga kowa. Walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad. Allah yake ba mu surar wannan, wato inda a ce alƙawari suka yi, ku na Makka ku taso kilomita 400 da yan kai ku haɗu, mu haɗu a wannan guri, yan Madina kilomita 100 da yan kai mu haɗu a filin Badar, shi ma Abu Sufyan ya to da ƙasar Sham mu haɗu a wannan guri, lakhtalaftum fil mi'ad. Da an samu saɓani, wani zai zo ya riga ya jira, ya jira ya tafi sa, wani ma shi ma ya zo, ba za su haɗu ba. Amma Allah ya haɗa su gaba ki ɗaya. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Allah ya tabbatar da wani al'amari wanda zai kasance, shine liyahlika man halaka an bayyina, wanda zai halaka ya halaka a bisa bayyina ta addini da gaskiya, ya gane cewa lalle musulunci gaskiya ne, kuma Allah ya halaka shi. Wa yahya man hayya an bayyina, wanda zai rayu ya rayu a bisa sanin cewa lalle addinin musulunci da ma'aikin sallam annabin Allah ne, Qur'ani gaskiya ne, ya rayu a bisa wannan. Wa inna Allah la sami'un alim, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani ga baki ɗaya, mai ji ga baki ɗaya, kuma shine yake ba mu labarin abin da yake kasancewa. A irin wannan rana har ila yau 16 ga watan Ramadan, wanda dace shekara ta 409 Hijiriya, musulman ƙasar Kashmir, wanda wato ƙasar Kashmir ƙasa ce wadda ake rikici a kanta tun wajen 1940s, ake ta rikici a kanta tsakanin India da Pakistan, kuma makircin Ingila ne suka haɗa su a wannan guri don su dinga rigima don rikicin kada ya kare.
To akwai inda India ce take mallaka, akwai inda Pakistan ce take mallaka. To akwai ɓangaren musulmi, akwai ɓangaren wanda yake ba musulmi ba, amma musulmi sun fiye a ƙasar Kashmir. Kashmir ƙasa ce mai albarka, wanda wasu na ganin cewa Annabi Adam alaihi salam da aka sako shi daga aljanna a nan ya sauka. Yasa a nan gurin suke cewa akwai flowers, fure da bishiyoyi da kuma abubuwa da yawa wanda babu su a duniya sai nan gurin. Har sun ji hadda 'ya'yan itatuwa ma wanda ba cika samun su sai a wannan gurin. Akwai irin shallalat, ruwa ya sauko da kan dutse ya gangaro gwanin ban sha'awa, ga ciyayi, wato waje ne ni'ima kamar aljanna ta duniya kenan. To har yanzu ake rigima a kansa. A wannan rana 16 ga watan Ramadan, musulman wannan guri ko mutanen da suke wannan guri suka musulunta kuma suka fara azumi, ta yadda wani shugaba Alƙa'id Mahmud Sabuktakin, wanda shine ya kai wato yaɗa musulunci a wannan guri, da ya zo farfajiyar ko kuma ƙofar shiga na boda na boundary na ƙasar Kashmir, sarkin Kashmir ko kuma mai kulawa da shugabanci da tsari na ƙasar Kashmir ya zo da jama'arsa suka miƙa wuya gare shi, suka karɓi addinin musulunci, suka musulunta gabaki ɗaya. To daga wannan rana suka fara azumi 16, suka ƙarasa azumi gabaki ɗaya, alama cewa sun karɓi musulunci da gaske da kuma imani. Shi yasa har wannan gari har yanzu na nan da kishin musulunci da kishin addinin Allah. Irin wannan lamari da wani ne ya musulunta ya ce a masa uzuri, kun ga yau ya musulunta bai saba azumi ba, zai ɗaya jibi kuma ya huta. Sai mu ce masa a'a, inda ka shiga musulunci ka shiga gaba ki ɗaya. To wani alama ce mutanen Kashmir ɗin nan sun shiga wannan addini da imani. Gashi dai a ce azumi ga wanda bai saba ba, tun daga fitowar alfijir na biyu sai faduwar rana, ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma a ce a zamanin ya dace da zamanin da wato yinin ya fi tsawo akan dare. To haka sai mu imani na gaske. To Allah ka ba mu imani da ya fara. Yau insha Allah za mu shiga, za mu karanta ayoyi ta 56 zuwa 57, ko na ce 56 zuwa 58, ayoyi guda uku kenan. Malam zai karanta mana, fal tafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
Sake ayar.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جنودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا.
أحسن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه.
Innal ladina kafaru, Allah ya ce tabbaci hakika waɗanda suka kafarta. Kafaru bi ma'ana jahadu, suka yi inkari bi ayatin da ayoyinmu. Nan ayoyin sanin Allah da ayoyin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka alqur'ani, duk wanda suka yi wannan hali mummuna, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu shigar da su naran ha'ilan, wata katuwar wuta, mamakon wuta ta lahira ba ta duniya ba. Allah ya shi mu da ita, wacce za ta kona su. Kullama nadjat juluduhum, a duk lokacin da wannan wuta ta kona jikinsu, sai jikinsu ya ƙone, a nemi fata a rasa. Baddalnahum juludan ghayraha, idan fatar ta ƙone sai Allah ya sake wata sabuwar fata sabuwa, ba ta farkon ba, li yazuqul azab, dan su dandana azaba. Allah ya shi wato azaba kan azaba, a kona fatar ta ƙone, Allah ya sake wata sabuwar, a kona ta ta ƙone ta bace, sannan a sake wata sabuwar. Inna Allah kana azizan hakima, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala kana azizan, wa bi ma'ana buwayi, buwayi gagar misali, shine mai izza, mai iko, mai yin abin da dan adam ba zai iya sawara ba, hakiman mai hikima, mai sanya abin da ya dace a wurin da ya dace, wanda ya kafirce a masa kuba, wanda ya biyayya Allah ya bashi aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Saboda haka bacin Allah ya faɗi waɗanda suka kafirce, sai ya dace kuma Allah ya gaya mana waɗanda suka imani. Yace kaga walladina amanu, waɗanda suka gasgata da Allah, suka imani da Allah da ma'aikin Allah sallallahu da alqur'ani, wa amilus salihati, suka aiki na ƙwarai, sanudkhiluhum, za mu shigar da su jannatin, aljannatai, ba aljannatai ba, aljannatai. Wani ya tsallake tunanin adam, aljanna biyu, 10, 20, 100, malala, jannatin, aljannatai. To a ba su haka, Allah ma bai faɗa adadinsa ba, Allah zai ninninka wanda ya ga dama. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda duk wannan aljannatai ƙoramai suna gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, mazuwa wannan aljanna za su dawoma a cikin wannan aljanna har abadan abada. Allah ya sa muna ciki. A ciki lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mazaje ko kuma wato mataye na aure, matekun aljanna mutahhara, wanda suke ba su da alaka da datti ko kuma cuta ko duk wani abu na abinki, wanda za mu zo mu ji bayani insha Allah. Wa nudkhiluhum dhillan dhalila, Allah ce za mu shigar da su wata inuwa, inuwa tabbatacciya wacce ba ta gushewa, inuwar da ba ta sa mura, ba ta sa cuta ko ba a gajiya da ita. Sai kuma Allah ya sake dawo da wani lamari wanda ke so ja hankalinmu, idan muna so mu shiga aljanna ga hanyoyin da ya kamata mu bi. In ku ba mu so mu shiga aljanna, to wannan abin da za a faɗa mu watsar da shi, kada mu aiki da shi. Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanata, hakika Allah yana umarta ku lallai ku cika amana. Addul amanati ila ahliha, amanar da aka baku ku isar da ita inda aka ce, bi ma'ana dukkan haƙƙin Allah a tabbatar da shi, dukkan haƙƙin bayan Allah da suke hannunka ko suke hannuna mu sauke su. Wa idza hakamtum bainan nasi, idan Allah ya baku shugabanci ko limanci ko zama dakaru na al'umma, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci a bisa adalci. Inna Allah ni'ma ya'idukum bi, madalla da irin ni'imar da ta kasance a wa'azin Ubangiji da nasihar Ubangiji. Allah mun gode maka da bisa wannan nasiha da Allah yake mana dan mu bi tafarki. Allah saka ta mana aljanna. Mu sani inna Allah kana sami'an basira, Allah mai ji ne na gaba ki ɗaya ko mai gani na gaba ki ɗaya. Munasaba saukar wannan aya da ayar da muka karanta jiya, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci gargaɗi ga wata ƙungiya ta Yahudawa ta musamman ahli kitab, wanda a cikin su faman amana bihi wa minhum man sadda an. Fa minhum, a cikin su akwai wanda suka imani da alqur'ani ko suka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai wanda suke kare wannan musulunci, ba so a shiga cikin sa kuma ba so a gane. Allah sai mun sakayya da wutar sa'ira, wuta ce wacce take mai ruruwa, mai kona jikinsu. ثم شرع سبحانه وتعالى يبين ما أنعم على الكافرين أو ما يعم للكافرين من الوعيد. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi abin da yake ya game dukkan kafirai na da gargaɗi da hukuma da Allah ya tana musu ranar gobe kiyama. Yace innal ladina kafaru bi ayatina, wanda suka kafirce ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, da sanu za mu shigar da su cikin wuta. Allah ya kiyashe mu.
Fadinsa kullama nadijat juluduhum, Imam Ibn Kathir yake cewa Imam Ahmad shi ke faɗa daga Abdullahi dan Umar, idza ihtaraqat juluduhum, idan fata su ta ƙone, buddilu juludan, sai a canza musu wata fata ghairaha, ba irin fata ta farko ba, bayda'a, faratas, amsal qaratish ko qaratis, wato irin abin nan mai walƙiya mai haske wanda zai zama sabo. Nan da nan wutan nan ta fara hauhawa tana cin wannan jiki, Allah ya shi. Kamar da Imam Yahya yake cewa yuj'alu lil kafir mi'ata jilda, sai a bawa kafiri fata ɗaya har guda 100, baina kulla jildaini launin min al'azab, tsakanin kowace fata akwai launi sabo na azaba. Wato idan aka bashi fata ɗaya aka kona, sai a sake bashi wata fatar in ta ƙone kurmus. An ƙone guda biyu, aka sake baya ta uku, sai a canza masa wata sabuwar azaba wadda bai taɓa yin irinta. Wannan ta ƙone ta ɓace, a sake bashi wata fata sabuwa. An bashi biyu sun ƙone, sai a canza masa wata azaba wacce take mi'at jalda ko kuma mi'at jild, wato suna ƙonewa amma shi kaɗai ke jin raɗaɗi da zafi wanda bai taɓa jin irinsa ba, Allah ke shi. Ko irin wannan mutum zai zo sallah a masallaci, mutum zai zo musulmin arziki, ya koma ga Allah, ya dinga yawan istighfari, ya dinga salatin annabi, ya dinga abin da Allah ya ce, don kada ya fada cikin irin wannan wuta wacce za a dinga kona fatarsa, in ta ƙone kurmus babu ta zama toka, a canza masa wata. Ba ce an ƙone guda biyu, a canza wata azabar da bai taɓa jin irin ta ba, har sai sun ƙare ɗarin nan, baddalnahum juludan ghayraha, a sake dawowa sabo tun daga farko a sake kona shi. Arabatu daga Hasan yake ce kullama nadajat juluduhum, ay kullama anzajatuhum, a duk lokacin da wa'annan wato fatu suka kokkone, fa akalat luhumuhum annar, wato wuta ta cinye nama, ta cinye tsoka. Qila lahum, sai a ce musu udu, ku wannan fatar da nama da ku ƙone, udu, ku dawo. Fa'adu, sai ta dawo. Haka za a ce da fatar ta ƙone, naman ya ƙone, sai a ba su umarni lallai su dawo. Wannan batu da mun karanta continuously ne, azabar za ta kasance mai ci gaba. Yasa malamai suka ce wannan aya ta nuna cewa lallai annaru laysat faniya. Akwai wanda suke da itikadin cewa wuta za a zo lokaci da tafna, ta gushe kamar babu ita, kamar yadda Mu'tazila suke faɗa da Asha'ira, suna ganin wutar lahira ta ƙone ko za ta ƙare, aljanna ma ta ƙare, shikenan a kuma zero. A yi ba ba kenan. Mu insha Allah muna aljanna har abada, har abadan abada. Su kuma tun da suke so wutar su ta ƙare ko aljanna ta ƙare, su za ta ƙare, amma ban da mu. Baka wannan aya ta nuna mana cewa azaba ma ba ta ƙarewa, kamar da Allah sake faɗa wa ammal ladina fasaqu, kaga wanda suka yi fusuki, suka kaucewa hanya Qur'ani da hanya ma'aikin sallam, fa ma'awahumun nar, mukuma su wuta, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. A duk lokacin da wutar ta kona su, ta ƙara kona su, ga rodinta, ga zafinta, ga raɗinta, ga gigicewa, sai su yunkura za su fita, sai me? U'idu fiha, sai a dawo su. Kai ka ce ƙofar za su samu ko haura za su yi, suna ƙoƙari sai a sake dawo, sai sun ƙone koniya. Kullama aradu ya nufin me? Continuation. Duk lokacin da suka ƙoƙarin fitowa daga wuta, a sake mai da su. Haka za a ta ci gaba har zuwa illa masha Allah. Qawlu faɗinsa walladhina amanu wa amilus salihat, hakika wanda suka yi imani, suka yi imani da Allah da manzansa, suka yi imani da Alqur'ani, sanudkhiluhum, akwai damma akan lamu, akwai damma akan wato hababba da suke ciki, sanudkhiluhum jannat, za mu shigar da su aljannatai. Hada ikhbarun an ma'al su'ada, wannan bayani ne game da makomar wanda za su ji daɗi, Allah ya sa muna ciki. Fi jannati adn, a cikin aljanna ta dawama, allati tajri fiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana a cikinta, fi jami'i fijajiha, ta kowane ɓangarorinta, wa mahalliha, da gurarenta da gefanta, haifu sha'u, ci ta yawa inda suka dama, suna da yanci, wa aina araru, da inda suke zo su je. Kaga a duniyar nan ba ko ina mutum zai iya zuwa ba. Kana barin ƙasar ku Najeriya, sai a ce na passport ɗinka. In kana da passport, za a ce ina visa, za ka shiga Chad, za ka shiga Niger, za ka shiga Kamaru, sai ka kawo visa. In ka sau ɗan jirgin ka ka tashi sama, in ka sauka a ƙasar su sai kana da visa, sai kana da izinin sauka, sai ka biya su kuɗi. Kuma ba ka da iko kusa ka kutsa cikin ƙasa ka ta haƙa rami kana shan ƙasa, wanda za ka je ka kasa zuwa.
Ko ba da iko ka luluka sama ka ta yin sama, dole ka dawo. Haka babu yanci. Amma aljanna kana da yanci ka je duk inda kake so. Wa aina aradu wa hum khaliduna fiha abada, za su dawo a cikin aljanna har abada. La yuhawwaluna, ba a canza musu guri, wala yazuluna, ko ba sa gushewa a ce yau ga sanan sun gushe babu su. Wala yabghuna anha hiwala, ba sa neman canjinta saboda ta ishe su, ta biya musu buƙata, abin da suke so suka samu. Allah ka ba mu ita. Fadin sa lahum fiha azwajun mutahhara, a aljanna nan akwai mataye, ba zauja ba, azwaj, wato za su samu mataye mutahhara masu tsarki. Wato wasu malamai suka ce min alhaid, matakun aljanna ba sa haila, ba sa nifasi, ba sa jinin haihuwa, ba sa samun wata cuta ko kazanta, ba sa samun halaye marasa kyau ko siffofi wanda suke na ƙasassu. Kamar da za ka ga Allah yana halitta, Allah ba kuwa kyau gaba ke da sai ga wata matar kyakkyawa amma ba ta da gashi, ko kuma tana da gashi baƙaƙirin mummuna, haka Allah ya kansa. Ko ga gaken nan amma in yatsun hannun ko kafar sun ɗan yi haka, Allah ba ya cika kowa. Ko kuma ga matayen kyawawa amma ko ba musulunci, ba san Allah, ba san annabi, kaga an yi hasara bata bukatanta. Suna fitar da gashi kamar me, ka aslimatul bukht, kamar tozan raƙumi. Ana sanar muke cewa wato halittu guda biyu ko sufofi guda biyu har yanzu ban gansu ba. Su wa'annan masu wannan yanayi din ba za su ji ƙanshin wato aljanna ba, ba za su shiga aljanna ba. Ana jin ƙanshin aljanna tafiya shekara 500. Daga cikin su akwai nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatul bukhtul ma'ila. Zaga sun bar gashi yarbatsai, suna baza shi dama da hagu. Imma 'ya'yanmu da suke gwagwaransu suke karan gashin ɗan akuya ko jaki suke sawa, ko kuma sa wannan gashin sai kwailin ɗinsa suna barbaza shi da kasan tozon raƙumi. Bisa duk inda kaga wannan matar tana cikin irin wannan, inda bata shiga musulunci ba, in ta mutu a haka. Da kuma wasu mutane mazaje masu bulala a hannu, masu zane mutane, azzalimai kenan. Ta yadda Amerika take zane mutanen duniya. To Amerika inda bata imani ba, ita ba aljanna, ba ta cikin aljanna. Saboda haka an rawaito daga Abdullahi ibn Abbas ya ce mutahhara min al-aqdari wal adha, mace ba su da kazanta, matan ba su da kazanta. Sai mutum ya aure, ina munna ya aure mata, sai ga ashe bakin ta bari yake. Ka ba ka ce arba auren ka ta so mata abin sa ƙanshin baki, in Allah ya ga dama bakin ya kanshi, in ga dama kuma ta zama aka mu dole ka hakura ka ji wari kai yaƙi, dole mata ka ce. Ko warin jiki, akwai mutane masu warin jiki da ya aure ake sanin irin wannan. Ga wanda jama'a su ga mijin ashe faso gare shi, ko mijin kazami ne, duk gashin hammata da gashin mara duk guza da guza, dole dole a hakura. Amma na aljanna ba irin wannan ba ne. Zai kyau mu faɗi kaɗan daga cikin siffofin matekun aljanna. Daga ci Allah ya ce ka annahunna al-yaqut wal marjan, matekun aljanna kai ka ce yaqut ne da murjani masu haske, duwatsu masu tsada saboda hasken su. Duk wani mutum yana da mateku guda biyu, ya danganta ga irin aikin. Akwai mai mata 72, akwai kuma wanda Allah ba shi mata biyu. Daga cikin horiya, hurul ain, ala kulli zawjatin 70 hulla, a jikin kowace mata ta mata ta aljanna da wato hulla, kayan kawa na lu'lu'i da murjani da gwalagwalai da azurfa guda 70 a jikinta na ado, ita kadai. Yura mukha saqiha, ana ganin farkon da yake hannunta da kafarta, sangararren kafarta, sangararren hannunta. In ta yi haka sai a ga ɓargon ko tsaba fari. Hasken fuskarta inda za ta fito sai ta dashashe komai. Inda ta buɗe fuskarta mata aljanna sai hasken ta zama kamar rana, ya haske komai a duniya. Allah ke cewa wa kawa'iba atraba, kawa'ib ne su. Me ake nufi da kawa'ib? Wato ita ce mace wacce take wato kirjinta daidai, la yartafi, bai sama ba, wala tadalla ila asfal, bai kasa ba. Wato ba irin tourist ɗin nan ba ne. Kasan mutum sai aure tourist, yadda ake yayin tourist motoci, Allah kiyaye. Wannan astaghfirullah, Allah kai mana afwa. To wannan wanda dan adam fiye da dan adam yake zato, yadda yake son mace, Allah zai bashi fiye da wannan ta aljanna. Shine kawaiba atraba.
Wasu malamai suka ce atraban bi ma'ana wato suna da cikin su dan kwararre, ba irin tumbulelin cikin nan ba ne wanda an ci abinci an koshi ana nishi da kyar. Siffar da ɗan adam yake sha'awa yake buƙata, to na aljanna sun fi haka. Allah ce faja'alnahunna abkara, muka sanya su budurwai, bi ma'ana babu sayyiba, babu bazawara aljanna, duk budurwai ne. Wannan ba cewa ake mutum zai aure dole sai aure budurwa, a'a, ya danganta ga damarka da ikonka da abin da zaka iya, amma ka sana aljanna dai fiye ne. Lam yathmishunna insun qablahum wala jan, lam yathmis allan yankahunna, ba wani dan adam ko aljanna ya taba auren su, bi ma'ana kinaya ce ba wani kusanta su. In sai ga mace aljanna ya aure ta, ta yi mafarki ta haihu, a ce da aljanna ta haihu, kai ka zo ka ta ƙoƙari ka aure tana ki, ko ka aure ta ringa maka tutsu a gida, ashe mijinta aljanni ne. In bai kashe ka ba ko bai fita ba, in baka tilawa a gidan, baka ta alqur'ani, aljannin yana nan. Sai a zo haihuwa sai mutum ya bi gurgu ba kafa, alkiyaye. Ko ka aure a haifi yaron gashi nan a zaune da rushe kai da su kuri kuri, ya dai akwai shi a baya daga jikan san ruwa ne yadda suke faɗa ɗan aljanu, wanda ba a tilawa a gidan, ba a karanta alqur'ani, ba a ambatan Allah da manzansa. To lallai wa'annan matukun aljanna lam yathmishunna insun qablahum wala jan. Idan miji ya zo ya sa matarsa ta aljanna, shine farko ne ya fara zuwa kusa da ita. Za ka same su qasiratu tarfi, masu kame gannansu gabar wasu mazajen sai mazajen su na aljanna. Qasiratu tarfi, ga su a shekaru daidai, ‘yan mata daidai, kuma masu shekaru irin mazajen da shiga aljanna. Allah ya sake ba mu labari game da irin halayyarsu da ɗabi'unsu, yake cewa atrab ai mutasawiyat, wanda suke shekarunsu daidai kuma suna kama da junansu a kyawu da halaye. Allah ce ka annahunna baydun maknun, kai ka ce su kaman kwai mai haske, maknun bi ma'ana masun, wanda aka kare shi, kwai ne irin wannan fari tas, abin sha'awa, abin ka riƙe shi, to haka za ka gansu. Kan lu'lu'a al-maknuna fihinna khairatun hisan, a cikin aljanna za ka tadda khairatun hisan, wa'annan mateku wanda suke alkhairai tare da su da kuma kyawu. Hurun maqsuratun fil khiyam, matekun aljanna suna nan a shemaka a ɗakinka suna jiranka, masu tsananin soyayya ga mazajensu, masu nuna tsananin damuwa da mijinsu. In suka zo, in ka zo sun bar abin da suke gaba ki ɗaya, sun zo gaban ka sun samu don su biya maka buƙatar. Me kake buƙata? Me yake damun ka? Amma ba ka zo salamu alaikum wa alaikum salam, ko kai sallama ba san an yi sallama ba, suna aiki kana aiki, sai can sai a zo maka, o ka dawo? Eh na dawo. Sai ka gama abin da kake, ka cire babbar riga, ka cire wando, ka cire, ka aje jaka, duk ka gama buƙatar ka, sannan a ce san da zuwa. To babu ruwa ne, sai kuma a je a kai maka ruwa. Awa 5 baka nan, ba san kana buƙatar ruwa ba. Kaga auren duniya sai dai haƙuri. Yasa mutum ya aure ya ce sai amma kada kai aure dan ka ce zaka huta, ko kai aure dan ka ji daɗi. A ai aure a ji daɗi sai aljanna. A nan ne ba nadama, ba bakin ciki, ba fargaba, ba tsoro. An yi bincike an gani cewa mazaje suna yin mutuwa su ban matekunsu saboda wahalar da mazaje suke yi faɗi tashi akan matekunsu, duk da cewa mazan ma suna yaudara, suna musu waye, su musu wayo kala kala, su ci daɗi a waje su bar su tona da mai kuka. To amma duk da haka matekun aljanna daban suke. Urban atraba, urban wasu malamai suka ce muti'atul li azwajihinna, masu yin biyayya ga mazajensu. Sannan zawatul uyun alwasi'a, ma'abota idanu manya-manya, ba manya-manya na tada hankali ba, wato ido mai faɗi, ido mai faɗi kyau ne, ƙananan idanu kuma ba ne shiru, ba sai na ƙarasa ba. Amma dai ana magana kyau, ido mai faɗi wasa, to kaga wajen farin farin, wajen bakin bakin, eh kai ka ce duk kallo yake, amma shi san me yake kallo. Eh sannan mai nuna damuwa da mijinta, suna da sauti. Daga cikin waɗanda Allah ya ba sauti a halitta an ce Halitta uku ce: da mala'ika Israfil, mala'ikan busa ƙaho, da kuma huriya, da Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud Allah baya sauti saboda kyawun sautinsa da tilawa da yake da tasbihi da ambatan Allah, in tsaye tsayawa suke. Aka ce idan matar aljanna ta rausaya muryarta dan yaban mijinta, tamayalat aghsanu ghusulul janna ko ashjaru ghusulul janna ko ghusul ashjarul janna, wato rassan wato bishiyar aljanna sai su dinga rausaya dama da hagu, kamar da bishiyar iska take kada bishiyoyi, to haka za ga bishiyoyin aljanna suna karkadawa dama da hagu saboda daɗin muryar matar aljanna lokacin take yaban mijinta. To haka mutum ya haƙuri da na duniya, ya ƙoƙari kare ya zalunce su, idan an je can komai zai canza insha Allah. Ibn Qayyim yake cewa fihinna hurun qasiratu tarfi, a cikin aljanna akwai matekun da masu kame gannansu, khairatun hisan, wanda suke alkhairi ya tabbata gare su, ga kuma kyawu, ga kyawun aiki. Yace hunna khairul hisan, ya ce wannan su ne alkhairi na gabaki ɗaya da kuma kyautai. Khairatu akhlaqin, wanda halayyarsu kyawawa ne. Hisanun aujuhan, wanda fuskokinsu kyawawa ne. Yace fal husnu wal ihsanu muttafiqani, da kyawu da kyawun aiki duk sun hada a lokaci ɗaya. Nan sai ka ga kyawun ba kyakkyawan hali, ko muka kyakkyawan halin babu kyawu. Ana irin wannan auren musamman alaƙa na muka ita ta ce a tun ka haife ka kakanni suka yi alƙawari suka aure ta, kun ka taso ba da za ka yi, aka dankara maka ita, aka goya maka ita a baya, dole ka aure ta. Ko tana son ka, ga naka, ga daka, ga barzar gari, ba abin da ba a yi, abinci ever ready a shirye, amma ko bakin halitta. Ko ka samu wata mai kyawun halitta yadda kake so, amma ba ta da kirki, kullum ka zo ba ta gama abinci ba. In ka zo sai ga duk gidan mutane da hayaki irin a ƙauyen nan an dafa abinci kenan, kai gidan ka ko hayaki babu, ashe ba ta dafa ba, wai ta kasa ba, ba ta da lafiya. Ko mata ka ɗaya, ko baka da kuɗin ƙari, baka da ɗakin ƙari, balantana kuɗin ƙari. Irin wannan mutum ya haƙuri, ya aiki na ƙwarai, ya aiki na ƙwarai, ya sami irin wannan mateku wanda suke lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mataye na aljanna tsarkaka, wanda duk wanda ta ba su da shi, ba sa wari, ba sa warin baki, ba sa warin hammata, ba sa warin tufafi, ba sa da kazanta, wajen farin farin, wajen kyawun kyawun. Allah ka ba mu. Allah ke cewa wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Ibn Kathir yake faɗa ay dhillan amiqan, za mu shigar da su wata inuwa mai zurfi, kathiran mai yawa, ghaziran wacce take a barbaje, tayyiban mai daɗi, aniqan za ta biya maka bukatarka ba damuwa. Ka san wata inuwar ka shiga ƙarƙashin ta sai sun ya kama ka, sai ka fara mara, sai atishawa. Wata inuwa kuma ka rasa me kake ciki, ita ba zafi ba, ita ba sanyi ba. To ta aljanna daban take. Ibn Jarir yake faɗa, qala haddathana Ibn Bashar, ya kawo isnadin sa zuwa ga Imam Shu'ba, ya ce sami'tu Aba Dhahhak yuhaddith, ya ce na ji Abu Dhahhak yana ba da hadisi daga Abi Huraira an sallam yake cewa a wannan hadisi, inna fil jannati la shajaratun, lalle aljanna, inna fil jannati la shajaratan, aljanna akwai wata bishiya, yasiru rakibu fi dhillaha 100 am, matafi zai tafiya a cikin inuwarta shekara 100, la yaqta'uha, ba zai yanke ta ba, bai cimma ƙarshen wannan inuwa. A aljanna akwai wata bishiya, in ka shiga inuwarta daga ta tafiya, inda za ka tafiya shekara 100 ba abin da kake yi, to ba ka je ƙarshen ta. Ya sunanta? Shajaratul khuldi, ita ce bishiyar dawama. Allah ka ba mu dawama a aljanna. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 3251, Imam Muslim a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 1826, hadisin Abi Huraira. Bayanai sun zo game da suwaye Allah zai musu inuwa. Allah ce wa nudkhiluhum dhillan dhalila. To suwaye Allah zai musu inuwa? Malamai sun tattaro, daga ciki akwai mutane takwas ko tara, za mu ambace su a gurguje. Akwai hadisin da sallallahu yake cewa sab'atun, mutane bakwai, yudhilluhumullah, Allah zai musu inuwa, fi dhillihi, a cikin inuwa sai yawma la dhilla illa dhillu, banda ba wata inuwa sai wannan inuwa. Allah ya sa muna cikin su.
Amma saboda adalcin Ubangiji sai wani siffofi da wani da wani da wani, ba a dunkulo dukkan siffofin mu an ce sai ka yi su gaba gida. Wato ko da ɗaya ka samu, insha Allah za ka shiga cikin wannan inuwa mai albarka. Allah ka samu na ciki. Siffa ta farko, al-imamul adil, shugaba mai adalci, adalin shugaba, adalin sarki, wanda yake so talakawansa su amfana, su karu, su ci, su koshi, su huta, shi kuma na musu hidima. Sun ce sayyidul qaumi khadimuhu, shugaban mutane shi ne musu hidima. To duk wanda aka samu yana wa mutanensa hidima, yana kula da iliminsu, yana kula da lafiyarsu, yana kula da abincinsu, da kasuwanninsu, da tsarin gidajensu, ya ƙawata musu gari, ya ƙawata musu makarantu da asibitoci, magani cikin sauƙi. Sannan mutum ya nemi bashi a bashi babu ruwa. Sannan idan an zalunci mutum ya kai ƙara a fitar masa da haƙƙinsa. Al-imamul adil, limami wanda ke shugaba mai adalci. Siffa ta biyu, shabun nasha'a bi ibadatillah, matashi ne tashi kullum bauta Allah, kawai bauta wa Allah. Daga an kira sallah to masallaci, ko gan shi a masallaci na lafiya, ko gan shi a masallaci na karatun alkurani. In ya zo gida sai ka ce yana azumi, da dare yana kiyamar laili. Shab matashi kawai ibada ce a gabansa, zikiri, salatin annabi, istighfari, abin da ya sani kenan. Ba gidan bal ba, ba gidan wasanni ba, ba gidan dina da rawa ba, ba gidan wake-wake ba, baya waƙa, baya jin rediyo. Kaga mutum ya kunna waya yana jin daɗi, kawai kiɗa yake ji da wake-wake. To wannan baya cikin su. Allah shirin matasan mu. Siffa ta uku, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wanda zuciyarsa ta yi ta'alluki da masallaci. Wani Allah Allah ke liman ya zo a kabbara a sallame ya fita, ba sun zama a ɗakin Allah. Wanda zuciyarsa ta nisa ga Allah. Sallar daidai sallar kan kada ce wani baya zuwa sallah, yan wasu sha masa a jan benti, wani kai ba ma ganin wani a masallaci, me yake faruwa? Yana ma sallah kuwa? To duk wanda zuciyarsa ta ɗamfara da ɗakin Allah, yana son Allah, yana son ɗakin Allah, to na cin irin wannan mutane da Allah zai musu inuwa. Allah kai mana. Siffa ta huɗu, wa rajulani tahabba fillah, mutane guda biyu sun haɗu suka so junansu saboda Allah, mace da mace, namiji da namiji, ko kuma miji ya ga matar da yake so saboda Allah, zai aure ta saboda Allah. Istama alaihi wa tafarraqa alaihi, suka haɗu saboda Allah, sannan suka rabu saboda Allah. Idan aka samu irin wannan, to hakika an samu abin da ake so. Za ka yi aure sau ta aikatan Ƙur'ani, ta soke Alƙur'ani, mace mai biyayya, mai haƙuri, ba ta bayyana al'aurata, ba ta bayyana gashinta, ba a jin sautinta, ba ta yawo da samari, ba ta tsaya wajen samari saboda addinin ta kaso ta. An shiga cikin wannan lamari, an shiga cikin wannan lamari. Kuma idan ya kasance ka samu aboki, shi ma abokin irin wannan, a ina kuka haɗa? A masallaci muka, ko a makarantar Ƙur'ani, ko a majalisi na ilimi. Kaga bawan Allah nan ba ruwansa, kawai karatu isa a gaba. Kaga halayyarsa ta yi maka, kuka fara zama abokan juna, kuna son junanku, kuka haɗu kuma karatun ya raba ku, ko rayuwa ta raba ku, ko ka mutu, shi ko yana nan, ko ya mutu, kai kuma kana nan. To irin wannan za su haɗa irin wannan inuwa mai albarka. Allah ya ba mu irin wannan inuwa. Sannan wa rajulun, wani mutum kuma da atu imra'atun zatu jamal, zatu mansubin wa jamal, wata mata kyakkyawa mai mulki mai dukiya, ga kyawu, ta kira shi dan samu Allah, ya ce inni akhafu Allah, yana tsoron Allah. Jarabawa ce babba a jarabin mutum da abin da ya fi ƙarfinsa ko abin da yake so. Kana son kuɗi, tana da kuɗi. So kake ka aure mata mai kyau, ga mata mai kyau, amma ta ce ko ku samu Allah, ba aure ba, da aure ne sai ka aure ta. Shi ma wannan ya gode mana babin magana mutum ya aure mace dan kudinta, ka ba dan Allah ya aure ta, ko dan gidan suwa ne, ba dan Allah ya aure ta ba, shi ma sunansa ya fito ya dago. Ko mutum kaga ya zauna akan kwata, bakin kwata, yana ta addu'a. Addu'a me kake? Kana addu'a Allah sa mijin alhajin gidan wani, mijin wanci ya mutu ka aure ta, sai ka mutu gaba shi, shi zai mutu tunda addu'a maka ke masa.
A wannan auren ba dan Allah ba, dan ya gaji dukiyar, ya gaji shaguna, ya gaji motoci. Allah shi ne shi. To mutumin da Allah ya jarabe shi wannan jaraba ci nasara, Allah ka sa mu ci nasara irin su. To ya samu irin wannan inuwa wacce ba inuwa irin ta. Na shida, rajul tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Mutum yayi sadaka sai ɓoye ta, ya hana ganin mutane su gani. Kai sadaka ba ka so mutane su gani, hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, ko aka san har sai da hagunsa bata san abin da damar ta ciyar ba. Wannan shine fasar da malamai suka yi, saboda abin a juye yake, hannu dama shi yake sadaka. To ya kasance mutum ya ba da damansa, hagu bai sani ba. Shi sa wasu za su sadaka sai su ɓoye na hagu, sai su ba da ungo sai hannunsa a waya, sun ɗauka wannan zai gani da gaske wajen fassara hadisin. Amma ba haka ake nufi ba. Bi ma'ana ka ɓoye sadaka ka, ake alkhairin ka game da idanun mutane, kada mutane su dinga ganin abin da kake yi na alkhairi, kada ka damna sai ka akan sadaka ka. Na bakwai, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Shi na bakwai, mutumin da ya tuna Allah shi kadai a ɗakinsa, ko yana tafiya akan kekensa ko akan motarsa, ya tuna girman Ubangiji, ya tuna daɗin aljanna da irin abin da Allah shirya wa aljanna da 'yan aljanna, ya ga abin da wahala shiga, ko ya tuna wuta da bala'in da yake ciki, ya gan bai hankali ba zai fada ciki, ya fashe da kuka, ko tuna irin zunubansa, musamman a wannan wata na azumi da muke so Allah kankare mana zunubanmu gabaki ɗaya. Wallahi duk wanda Allah kankare zunubai ya tsira a wannan wata, ko da sau ɗaya a rayuwarka, sau ɗaya Allah ya yafe maka, an yafe maka, ka tsallake. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu tsallake. Mutum ya fashe da kuka shi kadai, ya zubar da hawaye. A sace duk idaniya ta zubar da hawaye saboda Allah, saboda Allah, ba ta ido huɗu da wuta ba, ba ka ba ga wutar jahannama. Sai daga ji labari, ina wani, ai ina ganin ina cikin bai taho ba, Allah sarki, Allah sarki, mun ɗauka kuwa yadda ya shiga cikin mu. Allah kada ka sa ai mana haka. Ya Allah, kada ka sa wa'anda suke zaton za su gama aljanna su gama ba ita ba. Allah ka sa ka gama aljanna mu da masoyanmu da wanda muke so da wanda suke son fi sabilillah, ka sa duk mu haɗa aljanna gaba ki ɗaya. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 660, kuma Imam Muslim a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 1031. Daga cikin irin wannan wa'anda Allah zai musu wannan inuwa, man anzara mu'siran, mutum da yake cikin wahala da ƙangin rashi da masiba da bala'i, ko kana bin sa bashi, sai amhaltuhu, ka bashi lokaci, wanda kana ina bin ka kuɗi, shiru, wallahi kaji kaji kaji, garin ne ba bayani, ko ka ga haka ne, ka ɗaga masa ba, ka masa mai rahama, ka masa tausayi. To mutumin da irin wannan, aw wada anhu, ko ya cire masa damuwarsa, ko ka samu marashi ka cire masa talaucin, ka ba shi jari, ko ka nuna masa inda ya samu jari, ko kai shi kasuwa, ko ka sa aka bashi, ka cire masa wannan damuwar, to kana cikin wannan adallahu Allahu fi dhilli, Allah zai sanya shi a cikin inuwarsa. Allah ka sanya mu a cikin inuwarka. Siffa ta tara, ummul muslimin, gama garin musulmi da sauran musulmi gaba ɗaya wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah ka sanya mana ciki. Me hujjar mu? Wannan aya, walladina amanu, kana suka yi imani da Allah da manzansa, suka da alqur'ani, wa amilus salihati, suka aiki na ƙwarai, sanadkhiluhum, da sannu za mu shigar da su jannatin tajri, aljannatai wacce take ƙarƙashin ƙoramai suke gudana, anhar, ba ƙorama ɗaya ba, ƙoramai kuna aljanna akwai min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am, akwai laban a aljanna, ƙorama ta wato nono kindirmo, wa anharun min asalin musaffa, akwai asal wacce take zuma, da kuma khamr, giya. Wannan wato suna anharul janna guda huɗu. Ka sha abin da kake so, ka bar wanda baka so. Allah ka ba mu su. Ba giya mai sa tambele ba, giya malam wacce take safiya mai tsafta, wacce ba ta sa tambele, ga daɗi ga ƙanshi. Rahiqin maktum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. So da irin wannan kayan aljanna masu daɗi, akan wannan ne ake gasa, ba gasar duniya ba, ba gasar gina gidaje ba, ba gasar motoci ba, ba gasar malam malam ba. Malam malam ka nawa? Shi akwatuna gari tun da yake bai taɓa sanin adadin kayansa ba. To yana nan bai taɓa sanin hularsa, bai san adadin ta, bai san adadin takalminsa ba, waya kuma sauci aka ɗauko aka bashi. To ba wannan ake gasa ba, ana gasa ne akan aikin ƙwarai na shiga aljanna.
Sallan nan ka ƙawata ta, ka sa ta kyau yadda Allah yake so ka yi ta. Zakkan nan ka ba daidai gwargwado, in baka da kuɗin zakka ba da sadaka. Sadakan nan ba yadda zaka ce baka ibada sadaka ba. Har murmushi a fuskar dan uwanka sadaka ce. Ka ga mumi dan uwanka masa murmushi saboda Allah, ba dan ya baka wani abu ba, wannan sadaka ce. Ka nuna ka fi son saboda Allah, sadaka ce. Ballantana ka bashi wani abu wanda yake so, ka ɓoye ta. Azumi, ka kyautata azuminka, ana ake gasa. Aikin haji, ana ake gasa. Sanin Allah, ana ake gasa. Na fulfuli, kar ka bari a baka. Duniya mai karewa ce, ana ta rikici, ana ta yaƙe-yaƙe, ana zubar da rayuka, dukiya tana, ana asarar dukiya kala kala, mutane suna mutuwa, ana kashe mutane. Shi wanda ya mutu ai bai fika ba, wanda ya rayu bai fi wanda ya mutu ba. Kowa lokacinsa ne bai zo ba, duk wanda lokacinsa ya zo zai tafi, ko ba abin da zai canza. Wallahi ba abin da zai canza, na mutu ko ka mutu, ba abin da zai canza a duniya. Shine abin da ya kamata mutum ma ya tsorata. Ba abin da zai canza a rayuwar duniyar nan gaba ki. Azzalimi zai ci gaba da zaluncinsa, mutumin kirki zai ci gaba da al'amari na kirki. Haka za a rayu sai lokacin sa su ma su tafi, sai su ba Allah labari abin da suka shuka a duniya. To dan ana cewa rowa, nafsi nafsi, kaina kaina, ana ya kamata kai nafsi nafsi. Kar ka yadda rayuwar nan ta kare ba ga aikin da ka shiga aljanna ba. Wannan wata ba mu san yadda zai zo ba, ba mu san baɗi yadda ta zo ba. Ana so a hautsa da duniyar, a lalata ta gaba kiɗa. Middle East yaƙi ya kaure, tura suka zo suka ci za su hallaka Iran, suka ruguza Iran, an yi hasara, ƙasar musulmi ce, ba a fata haka ta kasance. Isra'il ta samu kuɗi ko ƙarfi da makamai, tura suka taimaka mata, suka kai hari Makka da Madina, an yi hasara, ba haka muke so ba. To zama zami a ruguza Makka da Madina, mai amfanin rayuwar a ruguza Makka da Madina? Masallacin ma ya sallar ɗakin Allah, wanda Ka'aba da muke kallon da mai sallah, an ruguza ta, mai amfanin rayuwar ta mu? Mu tafiya can za mu yi mu je mu yaƙe su. Kun ga yaƙin ƙarshen duniya ya zo kenan. Wanda ya zauna shi zai zauna, ya zo da Majuju su tafi tare da Dujal, ya zama ɗan kanzagin su, ya hasarar rayuwarsa. Wallahi gwara mutum ya mutu akan tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, su su riƙe duniyar, su riƙe jin daɗin ta, kai ka samu abin da Allah ke so da manzansa. Allah ya samu dace. Wannan aljannatan tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai suna gudana, khalidina fiha abada, za su dawo a cikin ta har abada. Lahum fiha azwaj mutahhara. Inda ma aljanna kadai aka ba su, da kayan abin da za su ci, da kayan abin da za su sa, kayan abin da za su kwanta na more rayuwa, wanda fiha ma la aynun ra'at, aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarin abin da yake aljanna sai abin da Allah ya ba da labari ko Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba mu labari. Wala khatara ala qalbi bashar, idan aka baka hoton aljanna ba za ka iya taba gano hoton ba na hakika a zuciyarka, ba ka taba gani ba, ba ka taba gani ba, ba gane hakika da har sai ka je ka gani, har sai ka je ka gani. Allah kai mu wannan lokaci. To ba kai wannan ba, aka ce suna da me? Azwajun mutahhara. Bi ma'ana matakun duniya ba mutahhara bace, matakun duniya ba tsarkaka ba ne. Ya Allah sa su tsarki sun je can. Duk matar da take matar duniya ta biya ga mijinta, ta yi sallah, ta yi azumi, ta kare al'aurarta, ta biya ga miji, za ta shiga aljanna. Ya aljanna ce za a ba ta sarauta wacce take madaukakiya, ita ce shugabannin da Allah mai wayan nan, kayi na ɗaya, kayi na biyu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Muna magana aljanna kana kunna mana a rediyo. Allah shirye mu ga wakil. Saboda haka na duniya, matakun duniya ba tsarkaka ba ne. To amma suka yi aiki na ƙwarai, insha Allah za su samu sarki, zama su ne shugabannin horiya. Kalli siffar wannan mata ta horiya, mutahhara, ba ta da datti, ba ta da kazanta, ba ta warin baki, ba ta warin hammata, duk wani datti na duniya ba ta da shi, ba ta da faso, ba ta tafiyar da ba ka so. Ka san akwai tafiyar da matar da sai dai a haƙuri, sai da ka aure ta gane ashe ga take tafiya. Irin mutumin nan mai aure daga unguwa zuwa unguwa, shi ba dan unguwa ba ne, ya ganta a cikin duhu ya je neman auren horon sallah, ta sa high heel, ashe idan an cire takalmin tafiya sai ta canza kuma. Allahu akbar. Sai ya kawo ta gida gane da sassafe ga yadda take tafiya. Ta ba bulata ne wani jauro ya je ya aure wata mata, ashe kullum ya zo gida sai a sa masa gashi, a ƙara masa gashi, abubuwa dai kala kala ana ƙare. Daga nan Allah ya waye ta wanke fuskar, daga duk ba haka ba ne ashe gashin gidan da jagirar da duk na boko ne, na kanti ne aka sa. Kace wallahi shi bai da ba, sai biya sadaki ko a bashi wacce ya gani jiya.
To wace aka ce wallahi ni ka gani ke ce wallahi ba ke wace. To na duniya kenan. Kana zuwa ka wata gidanka wata 9 ta ɗauki ciki. Ta dinga laulayi in ka aure mai laulayi ke ka dinga haƙuri. Kai fa da samun abin da miji yake samu ba sai ta haifi. Wata matan ma ba ta son ta ga mijin kwata kwata. In ya sallama sai dai ta goyi bayan ƙofa ya ba da saƙon da zai bayar ka tarbe ƙofa wanda ba ta so ta ga mijin kwata kwata. Haka za a yi wata 9. Haka wannan nema ce ko bala'i. Haka za a yi haƙuri. Ta zo ta haife nan ma ga shayarwa, ga jinin da za ta zubar. Idan haihu lafiya in likitoci ba su za su masa CS ba su yanka cikin idan an tsallake nan. Aka ci gaba ga ciki ga goyo ga ciki ga matsaloli kala kala, ba kwanci hankali. To amma aljanna Allah ka samu azwajun mutahhara, mata ya tsarkaka, Allah ka ba musu. Wa nudkhiluhum dhillan dhalila, Allah ya ce da kansa wa nudkhiluhum, za mu shigar da su dhillan dhalila, inuwa wacce take babu gajiya a ciki, babu kosawa, ba ta cutarwa, inuwa mai daɗi, Allah ka ba mu ita. Duk da cewa bayanin da aka kawo da inuwar da za a sanya mutane, wannan inuwar da za a sa su da aljanna daban take da inuwar mutane bakwai ɗin nan. Mutane bakwai da asalin muke cewa Allah zai musu inuwa da babu wata inuwa sai wannan kafin a shiga aljanna. To wannan kuma ta aljannar daban take, ita kuma inuwa daban-daban. Yasa hadisi Ibn Abbas ya kama ganin inna fil jannati shajaratan, a aljanna akwai shajara wanda mahayi ba zai yanke ba, yana tafiya a cikin wato inuwarta zai shekara 100 bai je ƙarshen ta. Kuma a ce wannan bishiyar taka ce, kuma ɗaya ce daga cikin miliyoyi na yan bishiyar da kake da su. Dan aljanna na kashin gide ya ɗaga kansa sai ga tufaha ko inabi, kawai sha'awa zai sai rashin tufahar sai yi ƙasa ƙasa, sai ka ɗauki abin da kake so ya koma inda yake. Ba a bawali, ba a gayaɗi. Kamar da matakun aljanna ba sa kaki, ba sa tari irin namu. Allah ka ba mu lafiya. Haka ma aljanna ba ka yi tari ba, ba ka yi amai ba, ba ka yi majina ba, ka tofar a ina aljanna abadan. Ba a shiga ban daki, ba bawali, ba gayaɗi. Sai dai idan mutum ya ce ya koshi sai kawai gumi su ya fito masa. Gumi shi ne kamar an yi gayaɗi, an yi bawali, ka sake narka abinci. In abincin da aka ta ci ka ta ci, in ko za ka je ka gaisa da annabi dai ka je gaisa da annabi, za ka je gaisa da masoyanka na duniya da yan uwa da dangi, ku je ku haɗu. In za ka tafi kilisa, duniyoyin da Allah ya baka, duniya kala kala, abin da ke wannan duniya ba shi ke wannan duniya ba, abin da ke wannan duniya ba shi ke wannan, daban-daban, ashkal. Allah ka ba mu aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala saboda adalcinsa ya ce sanadkhiluhum dhillan dhalila, za mu shigar da su inuwa ta aljanna. To akwai wata inuwa kuma wacce take ba ta aljanna ba, ita ce dhil ghairu dhalil, inuwa ce ba mai inuwar da ake so ba, ba hutu, ba kwanciyar hankali. Allah yake cewa intaliqu ila dhill dhi thalath shu'ab, ku tafi zuwa dhill, wata inuwa dhi thalath shu'ab, wacce take tana da kashe-kashe kamar jela guda uku. La dhalil, ba ta ba da inuwa, wala yughni min al-lahab, sannan wani inuwar ba ta maka maganin lasar harshen wuta. Kana cikin inuwar amma kuma harshen wuta ne ke tare da kai. Allah ya shi. Malamai suka ce dukhanu jahannam, wani inuwar ta hayakin jahannama ce, hayakin jahannama ne yake yin inuwa, ba bishiya ba ce. To wanda ke kusa da hayakin jahannama ina yake? Ina kusa da jahannama ke. Ya da ke shi. Allah tabaraka ta'ala yake faɗa game da isar Annabi Shu'aib alaihi salam. Fa kadzabu, sai suka karyata Annabi Shu'aib. Fa akhadhatuhum ko fa akhadhahum azab yawmin dhulla, sai azaba wacce take ta yawmin dhulla, rana wacce take girgije ne ya zo na azaba. Allah kawo wannan girgiza sama mutanen Annabi Shu'aib. Sun ɗauka ruwan sama ne, ashe ba ashe ba ne. Innahu kana azaba yawmin azim, hakika ya kasance azaba wacce take ta rana mai girma. Sun ɗauka ruwan sama za a yi musu, bal huwa azab, azaba ce. Allah ya shi. Allah ya sake faɗa wa ashabu shimali ma ashabu shimal. Kaga mazuwa hagu, wa baka labarin mutanen mazuwa hagu?
Allah ya raba abun gida biyu, ashabul yamin ma ashabul yamin, sune yan aljanna, Allah ka sa mu cikin su. Haka ma ashabul shimali ma ashabul shimal. Yasa mutum ya ƙoƙari ya daina hulɗa da hagu, ka daina aiki irin na yan wuta, ka daina hulɗa da abin da yake na hagu ne, ka yi aiki da dama. Su wannan ashabu shimali ma abota hagu, fi samumin wa hamim, suna cikin samu, wato wata iska ce mai matsanancin zafi. Akwai wani azumi da aka taɓa yi, ina jin azumin ya kai shekara wajen 15 ko 20, a bashi a 30 haka. Shekarar malam sai ga mutane kowa inuwa yake zama, a ta zuba ruwa aka randunan masallaci duk suka kabe, ba randuna, zo da ɗan kwashe ruwa an zuba a ciki, wani tsananin zafi, ga azumi ga zafi. To wannan fita duniya kenan, me za ka ce ta lahira? Iska ce mai tsananin zafi, ita ce samo wa hamim da hamim, ruwa ne mai tsananin ghalayan, mai tsananin tafarfasa. Shine wanda za su sha, suna sha ya farfasa musu harshe da makogoro da kayan cikin su gaba ɗaya, kayan cikin su amayar da shi ko ya fito ta ƙasa. To da tsananin zafin su. Har wannan rayuwa ba ta yi sakamakon abin da mutum ya yi a duniya. Wa dhillin min yahmum, da wannan inuwar wacce take min yahmum, wani hayaki ne malam na jahannama, Allah ya shi shi ne kadai inuwar tasu, hayakin inuwar jahannama ko hayakin ko kuma wato inuwa ce ta hayakin jahannama da mutum zai shiga ciki ya fara ciki. Ga ruwa wanda ke mai fasa arasa da makogoro da kayan ciki da gargaza su gaba ke ɗaya. Ga kuma abincin su zakku, kaya wacce take kaya ce ba sai irin ta ba, sai mutum ya ce zai gani. Allah ka sa ba mu je mu ganta ba. Irin wannan ruwa labarin dun wala kare shi ba mai sanyi ba, kuma ba zai amfani wanda ke shan sa ba. Allah ya shi da irin wannan. Qawlu falisa inna Allah ya'murukum, haqiqa Allah yana umarta ku an tu'addu al-amanati ila ahliha, in kun ɗauki amana ku kai zuwa ga mazawanta. An baka amana ya kai aure amana ce, ka riƙe musu ya da amana, ka ji tsoron Allah. Kar ka munafunce ta, wallahi ka munafunce ta sai muku hisabi ranar gobe kiyama. Wallahi gwara maka taka neman gafara wacce kar ka wani laifin ne, amma sai ta yaji. Sai ka ce wallahi ina jin ban kyauta miki ba, ki yafe mu. In ta dage wallahi sai ka faɗa mu wani to amma cuta ta kake ban sani ba ko sai ka faɗa abin da kake yi. To kada ka faɗa haka, sai ka mata dabara, ka ce wance ya kamata mu dinga yafan juna kullum, mu dinga yafe wa junan mu. Shikenan a baka da cikin gashin ta. Amma wallahi mazaje da yawa suna ha'inta mataku su, haka ba zuwa mataku suna ha'inta mazajen su. To me amfani a ce miji da mata duk sun ha'inci junan su, su je a yi hisabi ranar gobe kiyama, wannan miji tafi wuta, mata wata wuta. An yi asara, an yi asara. Allah ya gyara mana. To lalle mutum ya ba da amana, ƴaƴanka amana ce, ka musu tarbiyya ta addini, ka dora su akan hanya, in sun ƙi su ne suka ƙi, ka sauke nauyin da Allah ya baka. Allah ya baka shago, ku duke jama'a, kar ka ci, ka kula da wannan amana, amana ce Allah ya baka. Ibn Kathir yake faɗa a cikin tafsirinsa, Allah tabaraka ta'ala ya ba da umarni bi ada'il amana, a sauke amana ila ahliha, ga zuwa ga mazuwanta. Ya zo hadisi wanda Samura ya rawaito daga ma'aikin sallam. Hadisin akwai magana a kansa bai inganta ba, amma ma'anarsa ta inganta. Addul amanata ila man i'tamanak, ka ba da amana zuwa ga wanda ya dora ka ka zama amintacci, ya mai da kai amintacci akan dukiyarsa, to kula masa da ita. Eh, kula masa da ita. Wala takun man khanak, duk wanda ya hance ka yau da ka kar ka yaudare shi, kar ka ci amanarsa. Wa hada ya ummu jami' al-amanat, wannan ya hada dukkan amanoni alwajiba ta take wajiba alal insani daga mutum, min huquqi Allah, daga haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala da haƙƙin bayan Allah, na daga salloli da zakka da azumi da kafarat wan nuzur da bakance da mutum yayi, wa ghairi zalika mimma huwa mu'tamanun alai, da daga abin da ake ba mutum amintuwa, kai amintacce ne akan wannan ka kula da su. Wala yattali alaihi al-ibad, da kuma abin da bayi ba sani ba, abin da Allah ya baka ba wanda sani sai Allah, amana ce. Wa min huquqil ibadi, da kuma haƙƙin bayi, ba'dhum ala ba'd, shashin sa akan shashi, kal wada'i, kaman a baka ajiyar kaya, wa ghairi zalika mimma ya'taminuna bihi ba'dhum ala ba'd, da daga abin da mutane suke gajin gina gida, gajin gina fili. Sai ga mutum an bashi gona, an bashi shago, shekara shekaru zai mutu ya ki ga yayansa.
Wannan fa filin fa, wannan gidan fa, wannan shagon fa na Alhaji wani da ko na wani. Ya ƙi gaya musu. Shi bai san ya mutu ba azaba ce. Sai dai ayansa su hau yana ta samun azaba a kabarinsa ko da ya ci amana wani. Da amana da bashi babban lamari ne. Idan mutum ya ci amanar mutum, kai mutum ma ya yadda da kai. Asalin ce ba ni ba shi ga mutumin da ya amintar da kai akan jininka. Ya ce wani zauna gidana, ba wanda zai taba jininka, ba wanda taba mutuncinka, na kare ka. Sai kun ka je gidan ka hawansa ka kashe shi. Yadda ake wani lokaci ka zoki bako ba san da inda ya zo ba, da dare je yanka mutum ya sace dukiyarsa. Ana irin wannan da Allah kiyaye. Daga mutane suka gaji suka ce to in bako zuwa turo shi masallaci, to su kuke yanka liman kenan ko ladan. Yasa masallatan masu da daina karɓa. Wanda mutum ya zo da dare sai sace muku amplifier ko sace fankan masallaci da ƙwarane ya gaba. Allah kiyaye. To sai mu tura su hisba ko ake gani ya je hisba can. Allah gyara mana. Saboda haka irin wannan mutum ya kula da amana. Su ake magana a nan? Inna Allah ya amurukum, Allah yana umarta ku. Wa ake magana ne? Akwai maganganu guda uku. Magana ta farko, malamai suka ce su ne wulatul umur, masu mulki. Duk wani mai mulki Allah shi ke ya kai mai mulki ka soke amanar Ubangiji, ya kai wanda kai rantsuwa da constitution ko kai rantsuwa da alkur'ani, ka soke amanar da Allah ya baka, tun da kan kansila, chairman, dan majalisa, sanata, dan majalisar gida da tarayya, dukkaninsu da shugaban kasa da gwamnoni, ka sauke amanar da Allah ya baka. Kai duk wani mukamin da za a baka, kai da ba shi ba ne a ce ka kula da shi, amana ce. Wace amana ce? Ka kula da bayan Allah, ka kula da haƙoƙinsu, ka kula da dukiyoyinsu. Idan an zo yaƙi ka kula da ganima, idan an samu ganima za ka ba, ka ba wanda cancanta. Idan fai aka samu, ganimar da ake samu a hanyar zuwa jihadi, nan ma ka ba da shi abin da ya dace. Wal qismatu bainahum bil adl, in zaka raba ka raba da adalci da gaskiya. Sannan ka ta koma azzalimi haƙƙinsa, an zalunci mutum wanda aka zalunta, ka fitar masa da haƙƙinsa akan azzalimi. Sannan da yin wa'azi da gargaɗi, duk haƙƙin shugaba ne yin wa'azi da gargaɗi. In gwamna ba shi da aya, chairman ba shi da aya, ko chairman ko kansila, ya samu malaman su ba shi aya da hadisi, ya yi gargaɗi, ya nasiha ta da Allah mutane su imani. Kaulin na biyu, wasu mutane suka ce abin da ake nufi inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amana, suka ce ana nufi da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana umartarsa game da amana. Lokacin da aka buɗe Fathu Makka, sai na Ali je kwato mukullin Ka'aba ya kawo annabi. Masalan sai ce a mayarwa su wayannan bayan Allah wanda sai su ne suke kula da wato mukullin Ka'aba har yanzu, shine Usman bin Talha, aka mayar masa da mukullinsa. To wasu fassara wannan aya dalilin saukarta akan wannan kisa, amma bata inganta ba, bata inganta ba. Abin da ya inganta, sallar shi da kansa ce a mayar masa da mukullinsa Usman bin Talha, wanda har yanzu danginsa ne suke kulawa da shara mutum biyu na suke kulawa da mukullin Ka'aba, su suke kula da mukullin Ka'aba. Wannan falala ce Allah ya ba su, su kula da mukullin kuma ba su albashi, ba sa zuwa sai kasuwanci. Ƙauli na uku, ya lahu kullum man tumina ala shay, duk mutumin da aka amintar da shi akan wani abu, duk amanar da aka baka ta rayu ta duniya, ko da mukulli aka baka, riƙe mukullin da Allah, to riƙe shi cikin amana, kar ka jefar da shi baya, ko ka jefar da shi kan katanga, ko ka sa shi aljihun da ya huje zai faɗi. Ka riƙe shi kamar naka, ka riƙe shi daidai zuciya. Ka san wani mai son kuɗin, kuɗin sa daidai kirje ki wajen inda zuciya take buga bal bal bal, daga ya ji babu nauyi ya san an sace kuɗin sa. To suka ce ka riƙe hakkin mutane daidai zuciyarka, saboda kai naka ne daidai zuciya ka riƙe. To bai kamata ka kai shi na dafe ba, kai wasa daidai da hakkin jama'a naka kuma ka riƙe kamkam. Allah ya ba da umarni lallai mutum ya kula da amana, ya mai da ita kamilatan cikakkiya, mustawfa, ka cika ta. An baka ba ₦100, a kulka ba su 98. Ce wallahi yan shara ₦2 shi tun wannan ko saboda wahalar da muka sha, wallahi wannan wahalar ko sha ta kwandala guda biyu nan ita da mota. Tun da lokacin da aka baka ba a yi da wajewar za a baka kuɗin wahala ba. Da tun farko aka yi wani ga amanar kaza, to ni kuma a ban kuɗin wahala ta nawa kake so? ₦50, to za a baka, shikenan.
Amma a baka amana sannan ka ce ka ɗauki ladan gabe, ladan me ake cewa wahala, to mutum mai kyauta ba. Wanda zai shiga cikin abin da ake nufi cewa lallai amana ta kasance an cika ta, an ba da ita, amma take akwai tsakanin mutane, tsakanin kuɗaɗe da kuma ayan, wato gine-gine ko filaye ko abubuwan da ake ganin su, da kuma shahadat, da kuma tabbatar da magana. In za ka shaida, ka shaida gaba ki ɗaya. In ka san in ka zo za ka shaida da za ka ba da rabi da rabi, rabi da rabin da za ka ba da shaida da zai jawo mai gaskiya a hukunta shi ya faɗa cikin abin da ke ba haka ba, kar ka yi, kar ka yi. Amma ka zo shaidar nan lalle ka ba da shaida 100% yadda za a gane waye mai gaskiya waye ba da gaskiya. Ya haɗa da ilimi, wanda ya taɓa hadda malamai. Lallai mutum ya ƙoƙari ya san ilimi daidai. In ka tashi bara ka ba da shi gaba gida kul kai rowa ilimi tunda ka karanta gaba gida ba da shi, sai dai da ba sa ganewa. A wakatun da za ka yi ta yi ba a gane ba, ya fi ƙarfinsu, to ka ba su abin da za su iya. Fa kullu man atahu Allahu ilman fa huwa mu'taminun alayhi. Duk mutum da Allah ba shi ilimi, shi abin amintuwa ne akan iliminsa, amana ce Allah ya baka, to lallai ka sauke wannan ilimin. Imam Razi a cikin tafsirinsa a tafsirul Kabir mujallali na 10 shafi na 138 zuwa 39 ya kawo bayanai game da abin da aka ambata a nan har da ƙari. Yake cewa alam ka sani anna mu'amalatal insan, cewa harkar mutum ta yau da kullum, imma an takuna ma'a rabbi, imma mu'amalarka da hulɗarka ta kasance tsakaninka da Ubangiji, kamar sallah, zakka, azumi, aikin haji, tauhidi kaɗai ta Allah, ko kuma ma'asa'ir ibad, ko alaƙa da mutane, kai da iyaye, kai da dangi, kai da matarka, kai da abokai, kai da makwabta, kai da mutanen waje. To au ma'a nafsi, ko alaƙarka da kanka, mu'amalarka da karan kanka, ce mutum na ba kansa haƙƙi. To wannan batutuwan guda uku za mu ambace su gobe insha Allah, saboda za ka ga wani shi kansa amana kansa ma baya ba kansa, sai ya gaci a firgice, bai iya cin abinci mai amfani ba, bai iya bacci lokacin da ya dace ba, bai iya shan maganin da ya dace ba, komai ya hambada, komai ya hambada. Rashin bacci lokacin da ya dace kashe kai ne, hambada magunguna kala-kala kashe kai ne, rashin cin abincin da ya dace kashe kai ne. Bacin Allah baka dama, Allah bai maka tilas ba. Sai ga mutum zai shekara 100, sai ga ya kashe kansa shekara 50, baya hutawa, jininsa ya hau, yana burkuma kayan magunguna kala-kala, nan da nan koda ta toshe, mafitsara ta samu matsala, sai da jaka, subhanallah, bala'i kala-kala. To irin wannan za mu ji bayan su gobe insha Allah. Dan tsaya ne inda akwai tambaya ko da biyu sai a yi, in babu kuma sai mu tsaya.